Abin da ya hada da zuwa shine saƙon ya zo min a makare, domin ya zo min a daren Litinin wajen ƙarfe 11:30 na dare. Babu shakka irin wannan mutum ba zai kawo a ransa ba, saboda duk mutum abin da yake yi baya tunanin cewa wai a yanzu tun a nan zai fara ganin ko yabawa ko wani abu na jinjina, tunda ba don wannan mutum yake yin aikin da yake yi ba, yana yi ne don ya sami yarda Allah. Saboda haka abin zai zo wa mutum ba zata. Babu shakka wannan ina ɗaukanta a matsayin wata wato karramawa ce ga dukkan wasu waɗanda suke aiki na su gyara wa mutane zuciya, su haɗa mutane da Allah subhanahu wata'ala, su kuma samar da kyakkyawar al'umma, su gina zamantakewa mai kyau a tsakanin al'umma, ta yadda za a samu al'umma wacce take da ƙaunar juna da ƙoƙarin taimakawa juna, al'umma da take da amana, al'umma da take da tsoron Allah, da take tunanin tsayuwa gaban Allah. Duk waɗanda suke irin wannan aiki, wanda kuma malamai su suke tsaye da irin wannan aiki koyaushe a cikin al'umma, ina ɗauka wannan a matsayin karramawa ce gare su baki ɗaya. To wannan karramawa, kamar yadda na faɗa, wato ta zo don ta tabbatar da cewa malamai suna da gudunmawa ƙwarai da gaske da za su bayar wajen gina al'umma. Ta zo domin ta tabbatarwa da al'umma cewa malamai suna da matsayi a cikin al'umma, kuma aikin da suke yi babu shakka aiki ne idan bai zo a martaba ta farko ba, to ba za a same shi a ƙasa da wannan ba, saboda aiki ne wanda yake tattare da ƙoƙarin haɗa al'umma da haɗa zukata ga Ubangiji da Ubangiji Subhanahu wata'ala, da ƙoƙarin tabbatar da zamantakewa mai kyau, mai inganci, mai nagarta a cikin al'umma. Saboda haka wannan karramawa ce wacce zo domin tabbatar da wannan ƙuduri kuma da tabbatar da wannan manufa. Sannan kuma misali ne ga dukkan hukumomi da za su zo daga baya cewa su riƙa lura da irin gudunmawa da malamai suke bayarwa a cikin al'umma domin samar da al'umma wacce take mai nagarta, mai amfani a ƙasa. To tasiri shine za ta ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa akan cewa lalle abin da yake yi ba shi kaɗai ba ne, akwai da yawa waɗanda suke ganin abin da yake yi kuma suna ga amfaninsa, kuma har ma za su yaba akan wannan. Kuma wannan babu shakka zai sa mutum ya tsaya ya ga cewa ya inganta abin da yake yi na koyar da al'umma da faɗakar da su da jawo hankalinsu da nuna musu abin da ya dace a cikin rayuwarsu. Saboda haka tasirin da zai yi shine ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa wajen aikin da yake yi. Abin da ya haɗa da zuwa shine saƙon ya zo min a makare, domin ya zo min a daren Litinin wajen ƙarfe 11:30 na dare, ana kuma gobe ƙarfe 9 za a yi wannan taro. Saboda haka a lokacin babu wani jirgi da aka samu bikin na zuwa Abuja. Wannan ta sa dole a wakilta wani ɗan uwa na, ƙanina, wanda yake can, wata abin nan aikinsa ya kai shi can, cewa ya wakilce ni domin ya je ya karɓi wannan karramawa.